Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi liking, ya subscribe, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Today, inda suka kawo labarin cewa CEO na Messari ya nuna goyon bayan shi, inda ya bayyana cewa yana so Ripple ta yi winning a kan shari'ar da suke yi da su da hukumar Security and Exchange Commission ta America, wadda hakan yana nuna cewa ita fa Ripple ta samu wani mai ƙara goya mata baya, wadda wannan dama haka ake so. Kuma wanda da yawa ma suna ganin cewa ita wannan Ripple ɗin fa tana da wasu dalilai wadda za ta iya samun nasara akan shari'ar su da wannan hukuma ta Security and Exchange Commission, wadda hakan ma ya sa coins nasu yake motsawa sosai sosai. Sai kuma na inda Today suka kawo labarin cewa yayin da coins na Shiba Inu a kasuwa baya wani motsawa, burning rate nashi ya ƙaru sosai sosai, inda burning rate ɗin ya tashi da kusan kaso 4,600, wadda akan duk da haka coins ɗin bai wani motsa ba. Sai kuma nan inda yadda burning rate ɗin ya ƙaru, wanda gashi nan daga zero ya tashi ya tafi ya tafi har wajen su 6000 da sauransu, wadda an yi burning tun farkon, an yi burning sosai sosai, ana ta burning na total supply na coins ɗin da kuma circulating nashi, wadda wannan ɗin hakan duk suna yi ne don ganin wajen cewa coins ɗin ya motsa sosai sosai. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa Shiba Inu an yi listing na coins na Shiba Inu a wata babbar exchange ta ƙasar Japan. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa duk da yadda coins na ADA Cardano ya tashi ya kai ya ba da riba da kusan kaso 14, wasu investors sun nuna ba su yarda, har yanzu ba su yarda da fifikon da coins yake da shi a yanzu ba, wadda da yawa daga cikinsu suka dinga fita suna sai da coins ɗin. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa an yi transfer na coins na Ripple, wani babban transfer wanda ake ganin whales ne suka kwakwashe sosai sosai, wadda yanayin yadda aka yi transaction ɗin, in ba whales ɗin ba babu wanda zai iya, wanda coins ɗin hakan ya sa coins na coins ɗin ya motsa da kusan kaso 25. Sai wannan inda muka je muka bincika cewa eh, an yi transaction ɗin, ga yadda whales alert suka bayyana, an yi transaction na miliyan 120. Sai kuma nan inda still aka ƙara yin transfer na miliyan 130, wadda wannan babban ci gaba ne ga coins ɗin, wadda har ya nuna cewa fa whales sun dawo cikin wannan ɗin, bayan yadda ake ganin cewa ita wannan kamfani na Ripple ɗin ta tanadi hujjoji sosai sosai, kuma za ta iya samun nasara akan shari'ar da suke da hukumar Security and Exchange Commission ɗin. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wani babban fashion brand a ƙasar Lugano mai suna Guess ya karɓi zai fara karɓan bitcoins da Tether USDT yanzu a matsayin payment, wadda wannan babban ci gaba ne ga wadda wannan hankali a hankali cryptocurrency yana taɓa zuwa a duniya sosai sosai, wadda kullum ƙara faɗi yake a duniya, wadda dama ita wannan ƙasa ta Lugano tana daga cikin ƙasar da suke hada-hadar bitcoins, wanda dama an amince a yi a cikin ƙasar. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wanda suke holding na coins na wannan katafare exchange ta OKX ya nuna cewa 99% na wannan masu holding ɗin riba suke samu, ba faɗuwa suke ba, inda wanda suke da faɗuwa a yanzu ba su wuce 5, ba su wuce 1% ba, wanda hakan yake nuna ƙarfin holders, wanda holders sun yi holding coins ɗin sosai sosai. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wannan wani daga cikin manya masu kula da harkar exchange ta OKX ya bayyana cewa akwai yiwuwar bitcoins fa ya ci gaba da motsawa, inda su suka yi hasashen su, wanda su nasu hasashen dala 500,000 suka yi, ba miliyan 1 ba, inda aka yi kaman voting haka, kuma wanda suka yi voting na dala 500,000 ɗin su suka fi yawa, wadda hakan yake nuna cewa akwai yiwuwar bitcoins ya motsa sosai sosai, wadda dama wannan kawai hasashe ne, wadda ita dama kasuwar akan hasashe aka gina ta. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wani babban masani ya bayyana cewa.
Abu ne mai matuƙar wahala Bitcoin ya kai dala miliyan 1 a cikin kwana 90, inda yake nuna cewa abu ne mai wuya ya hakan ta faru Bitcoin ɗin ya kai, wadda yake ganin hakan ba lallai ba ne ya yiwu. Sai kuma nan inda ya bayyana a shafin shi na Twitter, inda kaman yana comment ne dangane da maganar da shi wannan masani Balaji ya yi, ya nuna cewa Bitcoin ɗin da kai dala miliyan 1, inda yake ganin cewa wannan fa ba lallai ba ne ya yiwu a cikin waɗannan kwanakin. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa yanzu fa coins na Ripple ya zo shi, price nashi ya zo shi kusan reversal point, wanda ana ganin coins ɗin ko zai ci gaba, inda ya ba da riba da kaso 30, inda suke nuna cewa coins ɗin zai ci gaba da tafiya ba tare da ya yi correction ba ko kuma bare yi ba, inda dai aka mafi rinjaye na analyst sun nuna cewa coins ɗin zai iya ci gaba ba tare da ya yi correction ba, wadda dama an saba cewa idan coins suka tafi suka tafi, suna ɗan dawowa a yi correction na price ɗin tukunna coins ya ci gaba da tashi, inda suna ganin cewa akwai yiwuwar fa coins ya ci gaba da tashi ba tare da ya yi correction ba. Sai kuma nan inda Youth Today suka kawo labarin cewa akwai yiwuwar coins na BNB ya ci gaba da tashi idan har Bitcoin ya tashi, wadda a yau dama coins ɗin ya faɗi sosai sosai. Shi coins wannan na BNB yana daga cikin coins da suka faɗi, inda ya faɗi da kaso 2 da wani abu, inda suke ganin cewa idan Bitcoin ya motsa, akwai yiwuwar shi ma ya ci gaba da winsa, wadda a yau shi kanshi Bitcoin ɗin ya ɗan yi baya, bai wani ba da riba sosai ba. Sai kuma nan inda Youth Today suka kawo labarin cewa price na coins na Tron ya faɗi da kaso 16 bayan fitowar labarin cewa hukumar Security and Exchange Commission ta yi ƙarar co-founder na shi coins ɗin, wannan maƙirƙirin mai suna Justin Sun. Sun yi ƙarar shi a kotu dangane da suna zargin shi cewa da shi da wasu kamfanonuwa guda uku sun yi hada-hada na Tron wadda ya saba ƙa'ida, wanda bai dace ba, wadda ya saba ƙa'ida na ita hukumar Security and Exchange Commission da kuma abin da ya shafi dokoki na cryptocurrency, wadda hakan ya sa coins ɗin ya faɗi. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa bayan karyewar bankin Silvergate da Silicon da Signature ya sa da yawa kamfaninnuwa masu hada-hadar cryptocurrency sun koma alaƙa da bankuna na Switzerland, wadda dama wannan an faɗe shi a baya, dama kwanakin baya an faɗa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa sanata mai suna Ted Cruz yana ƙoƙarin a yi a dakatar da harkar Central Bank of Digital Currency a cikin ƙasar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa adoption na Central Bank of Digital Currency a ƙasar Najeriya ya ƙaru, inda sakamakon ƙarancin kuɗi na fiat a ƙasar, wadda dama ƙasar ta an dakatar, kusan an rage yawan supply ɗin kuɗin, da kuma bayan canjin sabon kuɗi da aka yi a ƙasar ita ta Najeriya, ya nuna cewa fa Central Bank of Digital Currency da aka yi na e-naira ya ƙara samun karɓuwa, wadda a yanzu ana kusan wata na takwas ne a bayan launching na shi wannan Central Bank of Digital Currency na e-naira, wadda wannan babban ci gaba ne. Sai kuma inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan babbar katafariyar exchange ɗin ta Crypto.com tana daga cikin manya-manya na top 10 wanda sun tana daga cikin manya-manya na top 10 wanda suke holding na shi Shiba Bond, wanda wannan yake nuna cewa ita exchange ɗin tana riƙe da wani ɓangare, tana riƙe da wani adadi mai yawa na shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wata katafariyar exchange ta da take Rasha wadda aka kulle, yanzu an ba da dama ga users na ita exchange ɗin su je su cire 50% na bitcoins nasu da suke holding a cikin exchange ɗin. Sai kuma nan inda Coin Telegraph ɗin suka kawo labarin cewa FUD da crypto industry sun bayyana cewa sun nuna baƙin cikin su dangane da abin da White House na America suka fitar dangane, inda White House ɗin suke bayyana cewa harkar motsin da rawar da cryptocurrency ya yi shine ya jawo karyewar bankuna da kuma abin da ya shafi tattalin arziki na financial system na ƙasar, da ita wannan kamfani ɗin hakan bai mata daɗi ba, ta fito ta bayyana baƙin cikinta dangane da wannan bayanin, wadda wannan ɗin kamar ita American tana shagube ne wajen tana so ta nuna jama'a cewa investors su kiyaye, kamar hakan zai iya maida kasuwar baya. Sai kuma nan inda Crypt Media suka kawo labarin cewa wannan social media platform na Telegram sun sanar da cewa yanzu users nata masu amfani da ita wannan ɗin za su iya amfani da stable coins na USDT wajen payment a kan TRC20, wadda wannan babban ci gaba ne, wadda ita dama wannan social media platform ɗin tuni ta yi tsalle ta faɗa cikin harkar da ya shafi blockchain wadda ake gudanar da hada-hada. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan babbar exchange ɗin ta Bitget ta sanar da cewa za ta saka 30 million a cikin Bitkeep, a wannan wallet ta Bitkeep ɗin, wadda za ta kula da abin da ya shafi trading, wanda ita take control na shareholder na wannan decentralized multi-chain in wallet ɗin nan, wadda wannan babban ci gaba ne ga kasuwar. A nan muka ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Mun gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.